الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My name is Umar Faruk Rabiu Dansuleka, the President, Kano Chamber of Commerce. I highly welcome the delegates of Yalwa Bio Fertilizer. We welcome all the delegates here. On behalf of the Kano Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture, I would like to thank the management of NADA for giving this opportunity to have this meeting here and then give our people the insight of what Yalwa has come for in Kano. Briefly, I think I will just speak in English very briefly while I will talk more in Hausa so that people will understand briefly what has been discussed by Mr. Vincent. Thank you very much for your very valuable discussion and for coming to Kano. A taƙaice, abin da shi shugaban wannan ƙungiya ko kuma wannan kamfani ya yi bayani a kai shine ya ba da wato kamar tarihi da irin yadda shi organic fertilizer ko kuma taki irin namu na gargajiya da muke amfani da shi, history din yadda ma ya faru, wanda a taƙaice ya faɗa cewa an fi shekara 2000. In fact, ni zan ce an fi shekara 10,000, domin shi taki dama wato a history namu muna amfani da shi kafin takin zamani ya shigo, kamar yadda muke kiransa. Farko lokacin da aka fara amfani da takin zamani in the early 60s. Lokacin da ya tambaya, wani ya ce a 60s, haka ne abin da ya faɗa ɗin. Domin kamar mu da muke cikin birni, I can remember cewa lokacin da muna yara, mutanen da suke zuwa da amfani daga garuruwa da kuma ƙananan hukumomi da kuma ƙauyuka suke kawo gero, masara, dawa da sauransu. Suna zuwa, akwai wurare a cikin birnin Kano, a unguwarmu Kududdufawa, akwai wani santa da a gaban masallatai yawanci ake sauke irin wannan kayayyaki. Mutanen sukan zo da jakuna da kayayyaki daban-daban domin a sayarwa da al'umma. Wayannan kayayyaki idan suka sai da su, za su shigo kamar da safe ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11, har zuwa sallah azahar ana sai da kayayyaki, wanda duk yake bukatan kayan nan, wani zai ce ajiye mashi buhu ɗaya, wani zai ce kwano 10, wani kwano 20, wanda haka ne yawanci mu a cikin gari ake tara abinci. Wannan history din yawanci mutane da yawa na ga suna kaɗa kai, sun tuna cewa wannan abin haka da yake faruwa. To wannan abin da ke faruwa ɗin nan sai ya zamana mutanen da suke kawo wannan amfani cikin gari, su kuma in za su koma, sai mu muna yara ƙanana a lokacin nan muna bi duka inda bola take, ake cewa juji ko, sai mu je juji. Mu muna yara, sai muna tattarowa, muna ware irin abubuwan da muke ganin cewa za su yi amfani, domin mun ga leda, mun ga batir, mun ga waye, sai mu janye su, sai mu tara irin abubuwan da suke masu amfani, sai mu taho da su. Kamar yadda ya bayani, akwai bacteria, domin shi duk inda bola take ko juji, bacteria tana ciki. Kuma akwai amfani iri daban-daban wanda ake amfani da shi, wanda wannan shine ake cewa organic. To wannan amfanin nan shine wanda mu dai tun muna yara a shekara kamar 40 da wani abu zuwa shekara 50, haka ne ake yi. To wannan organic wanda ya faɗa cewa 1960, ina ganin bai yi kuskure ba, amma dai history din yana da shekaru dubunnai a baya. To amfanin shi organic, wato wanda America suka yi ƙoƙari suka yi promoting din shi, shine sun yi abubuwa da yawa, saboda labarin da ya ba da yana da nisa na history din, ba sai mun koma mun bi shi ba, tunda na ba da labarin mu na gida. What I have done for you is I have give our own historical antecedent at home here so that people will understand. You give the historical antecedent of what happened for all the years you mentioned, but I didn't mention that. So what I've just done now is I have just given a brief of what everybody here knows that has been happening in Kano from 1950s to 60s when we were children, and the way we were utilizing the organic fertilizer in our refuse disposal areas. It goes in tandem with what you have been discussing, because all the process you have spoken about explain briefly what I have just said now. So that is what I have done. Ina sake mishi bayani idan ya fahimci cewa bayanin da iman na history wanda ya kai wajen minti 10 yana yinsa, Takaice na ba da shi domin mu fahimci abubuwan yadda suke. To, wannan shine na farko. Na biyu, wato kamar yadda kowa ya sani a nan, duka amfanin da aka yi shi da taki irin namu na gargajiya ya fi abin da aka yi amfani da takin zamani quality. Kuma a nan a gida ma yawanci, musamman dattijawa da suke nan wurin, sun fi son su ci kaza tamu ta gargajiya da a ce irin kaza ta gidan gona irin wanda ake wannan, domin ko da zaƙinsu da nagartarsu da abubuwan da suke a cikinsu ba iri ɗaya ba ne. To, don haka wannan abin da ake so a tabbatar da shi a wannan taro shine wato mahimmancin shi organic fertilizer, wanda shekaru wajen 30, 40 da suka wuce aka ajiye shi a gefe, aka kuma ana amfani da takin zamani. To, yanzu lokaci ya yi da ya kamata cewa mu juya, domin me? Don noma an saka ta yanzu a gaba a cikin harkar da za a yi a Najeriya. Shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa da kuma shugabanninmu na gwamnoni na jiha-jiha da sauransu suna ta ƙoƙari da za su yi promoting ɗin harkar nan na noma. To, kuma hanyar da tafi kowace sauƙi ita ce wato ka yi amfani da fertilizer, wato taki irin namu organic. Dalili na farko shine shi dai ya fi arha, domin ko da siya ne za ka yi a cikin tsarin wanda aka kawo. You didn't come with the sample of the organic, yes. Yeah, because I have one, but I'm coming from Abuja, so I mean, okay, so just give me one. Oh, you're hiding. Okay. To akwai lita guda ɗaya wadda ake yin amfani da ita, wanda sun ce har yanzu a ɓoye take, ba sa so a gani tukuna, sai daga baya za a gan shi. Wannan lita guda ɗaya ɗin nan da ake amfani da ita na wannan organic fertilizer wanda su suka zo da shi yanzu, wannan lita ɗaya ɗin idan za ka yi amfani da ita a cikin gonarka, za ta yi covering ɗin hekta ɗaya. Kuma abin da za ka zuba shine za ka zuba ruwa a lita 300 a cikin wannan. In ka ɗauko lita 1 za ka zuba a ciki, in ka zuba a cikin shi, to wannan shine zai covering ɗinka hekta ɗaya. Abin da muka sani shine a takin zamani yanzu in za ka yi amfani da shi, akalla kana buƙatar takin zamani buhu 5 ko kuma buhu 6. To, kada da muke makaɗi da rawa, ya kamata ban su su fito da abubuwan da kansu, domin kada in shiga cikin abin da yake. Amma dai saboda lokaci na fara fito da abubuwan don mutane a fahimci mahimmancin abu. Wato misali, idan kai amfani da lita guda ɗaya, daidai yake da buhu 5. A matsayin lita ɗaya, ban sani ba ko sun faɗi farashi ko ba su faɗa ba, akalla ba a ƙasar ba za ka yi saving kuɗi kamar sau huɗu akan abin da za ka yi amfani da shi idan da takin zamani za ka yi amfani. To, wannan shi ne yasa aka fi cewa lallai zai zama da cewa muhimmin abu ne idan mutum zai yi amfani da wannan organic fertilizer, to zai samu sauƙi a wajen yin nomansa. Domin tunda ana so noma ta zama muhimmiya kuma a riƙa noman domin a samu riba, dole ne sai an fito da hanyoyi da za a bi wanda in an yi noman za a samu ribar da ake buƙata, domin a samu dama na yadda mutane za su riƙa samun alheri, banda abin da za su ci kuma da abin da za su sayar, zama cewa ribar da za su samu ta wuce abin da yanzu ake samu a kan irin tsarin da ake tafiya na noma da takin zamani. Banda wannan, wato shi organic fertilizer wanda sun ce yalwa, mu a Hausa yalwa muke cewa, yalwa ita ce daidai. The correct name of the something is yalwa, not yelwa. But it gives the impression. Amma mu a wajen mu a Hausawa muna cewa yalwa. Yalwa shine bunƙasa ko kuma ci gaba ko kuma samun wannan. To, wannan shine abin da ke akwai. That E should be A. Yeah, when you put A, then it gives you the real name of what yalwa. Yes. So to yalwan nan da ake magana, wato in ka bi shi, abu ne wanda yake a fili za ka gan shi. Domin me? Domin ya ba da misali. Kaza yanzu da ake sayarwa a ƙasashen waje, mu a nan wato ba mu damu sosai akan bambancin farashi ba. Amma yanzu ko a ƙasashen Turai, ko a Amerika, ko a ƙasashen Larabawa, idan ka je da kaza wadda aka yi, wadda take organic, ka zo kuma da kaza ta wannan tamu ta gidan gona da ake cewa, to farashin su akalla ba ƙasar ba yana haurewa da kaso 30 zuwa 40. Wadda ake sayarwa misali a Saudi Arabia yanzu ana sai da ita Misali riyal 5, idan za ka siya ta wadda aka yi da organic, akalla ba ƙasar ba sai ta kai riyal 9. Idan kuma ka je a America, abinda za ka siya misali dala 3, idan na gidan gona ne za a sai maka da shi dala 3. To idan kuma organic ne, to shi kuma dala 9 za a sai maka da shi. Kaga ya ninka kusan sau uku kenan. To don haka muna da wata dama a nan wajen wadda idan mun yi amfani da irin wannan organic fertilizer, duk abin da muka shirya muke so mu fita da shi kasan waje, za mu samu ninki a kan riba da za mu samu idan da kayan amfanin gona aka yi shi. To wannan shine muhimmanci da mu a matsayinmu na 'yan kasuwa da muke promoting din harkar noma da kuma sauran abubuwa muke so mu nusar da mutane a gane cewa idan an yi amfani da wannan sauƙin, wato hawa ne kan hawa. Bayan ka samu sauƙi a wajen yin noma, kuma za ka samu riba a kan yadda za ka sai da kayayyakin naka. Maimakon misali za ka kashe kuɗi kaza a wannan ɓangare, ga wannan kaza, za ka samu ninki kusan na wannan kuɗin da za ka yi amfani da shi. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka mutane a ga cewa yaya za mu yi amfani da Yalwa da kuma irin ma wanda muke da shi a gida, mu koma amfani da shi. Kamar kimanin shekara 3 da suka wuce, na yi wannan magana a Germany, wataƙila da yawa mutane sun ji. Na yi bayani wanda sun yi wajen wata 3 suna ta sawa cewa lallai dole sai mun koma irin amfani da taki irin namu na da domin a tabbatar da wannan. To alhamdulillah, ga shi yau abubuwan nan suna ta bujirowa kuma ana tabbatar da su. Don haka muna kira ga cewa in an fito da wannan tsari, a tsaya a kalle shi, a fahimci kuma abin da yake nufi da shi, domin samun ci gaban mutane da kuma ci gaban kasuwancinmu da kuma ci gaban ƙasarmu, domin samun kuɗi wanda suke za su zama wannan damuwar da ake cikinta da zan Allah ya zama mun fita daga cikinta. Sai kuma na uku, wato ita wato irin taki na Yalwa yana da wani tsari na cewa shi babu wato hazard, babu ba danger, wato babu ba za ka samu damuwa ba wajen, saboda shi chemical suna da effect akan mutane wanda mutane ma ba su sani ba. Kai da kake yin aiki da shi chemical din, kai kanka yana da effect a kanka da kuma rayuwanka. Sannan kuma amfanin da kake fitarwa da shi, shi ma wajen yadda ake masa fesa wannan chemicals da sauransu, shi ma yana da effect kuma yana da damuwa akan wannan amfanin da ake samu. To don haka kaga ashe idan kana amfani da irin organic fertilizer, za ka samu rangwame na irin yadda amfani zai zama da cewa za a yi amfani da shi mai kyau kuma babu matsala a kansa. Yana daga cikin dalilan da ya sa European Union suka ce sun daina karɓar kayayyakin mu, saboda watakila yadda muke amfani da irin kayayyakin mu da ake ajiye su tun daga noman su har zuwa yadda ake ajiye su a store, to ana samun matsaloli. Don haka suka ce a bara sun rufe karɓar kayayyakin mu na Najeriya baki ɗaya. To in Allah ya taimaka aka koma wannan magana da ake ciki, an riga an fita daga cikin ta kenan. Wannan magana environment kenan. Na huɗu kuma, wato shi wannan taki organic da muke magana, wato yana da saurin kawo amfani. Shi amfanin da za ka shuka idan ka saka, da rate da yake samun ci gaba da kuma ɗagawarsa da kuma a kyawunsa yana ƙaruwa fiye da irin yadda chemical suke badawa. Wannan kyawun da kuma saurin da yake fitowa da shi yana ba da dama akan wasu amfanin na da ake nomawa. Da Allah mu saurara kaɗan don yana da muhimmanci don abubuwan da muke magana a fahimce su kuma a ji. Na ga wasu baki sun shigo, ya welcome. So wayannan abubuwan nan da ake tafiyar da shi suna ba da amfani mai mahimmanci ga shi amfanin gonan da ake fitar da shi ko kuma shi wanda yake fitar da wannan amfani. Banda wannan kuma, na yi magana akan sauƙi na kaya da kuma lower cost da ake samu na shi farashin da ake shi ne dama nan da. Sannan kuma akwai magana na shi system ɗin da muke amfani da shi na amfaninmu. Kamar yadda kowa ya sani, za ka yi ka tara kayanka a hankali, a hankali, a hankali tun kafin lokacin da za ka yi noma, kana ajiyewa a gona organic irin wannan ɗin. Za ka riƙa ajiye shi har zaman lokacin da za ka yi amfani da shi ya zo, ya riga ya ratsa ƙasa, ya kama ƙasa, ya tafi da abubuwa da ya kamata. Sai ga cewa da ka zo in ka saka shi, aƙalla ba a ƙasar ba, wannan amfanin da ka saka na organic, in ka saka shi bana, za ka ci moriyarsa har shekara 2 ko shekara 3.
Amma shi ko wannan yawanci in ka saka shi, to daga zarar ka gama amfani da shi, to wannan amfanin nasa ya riga ya wuce. To don haka akwai wani ƙarin nasara ko kuma dama da manoma suke da shi wajen yin amfani da organic, domin idan ka zuba shi, bayan bana ka ci more shi, to baɗi ma za ka ci more shi. In ka sake ƙarawa, baɗi ma za so. In kana sakawa kowane shekara, za ka riƙa samun ci gaba a kan irin tsarin yadda gonanka za ta riƙa haɓaka. Za a ga cewa yabanya tana yin kyau, za a ga cewa abubuwa suna tafiya maka da sauƙi. To abin da kawai muke buƙata shine manoma dole ne zamana cewa su maida gonakansu kamar 'ya'yansu, domin yanzu ba maganan mai, magana ce ta noma. Kuma idan za ka yi noman nan, inda ka san cewa ya wajaba cewa ka kalli 'ya'yanka da iyalinka a gidanka, to ita ma gonarka dole ne sai kai mata wannan kulawa. Mutanen suna da wannan tarihi na kula da gona, amma irin yadda ake tafiya da shi yanzu, to bai dace da yanayin da muke ciki ba, domin a yawanci a ƙauyukanmu, wato abun kunya ne a ce mutum yana da gona da zai yi wani abu bai shingace ta ba in lokacin noma ya yi. Amma idan bai yi komai a cikin ta ba, ba abun kunya ba ne. Sai ka ga mutum ya shinge, ya yi abin da za a yi da sauransu. To amma idan kana yin irin wayannan abubuwa, kana amfani da shi, kuma kana amfani da damar da yake akwai, to zai zama da cewa wannan abubuwan da muka yi calculating, wato na halayya wajen yadda za mu gudanar da abu, da kuma shi organic farm Yalwa ɗin nan da muke magana, yadda zai zama ya yi mana amfani a cikin gudanar da wannan harkoki, to zai ba mu ƙari na dama a cikin tattalin arzikinmu individually, sannan kuma tattalin arzikin jiharmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Wannan yana da muhimmanci, ina so a bashi muhimmanci. Wato wannan su ne bayanan da a taƙaice ya riƙa yi, ya fitar da su. To amma bayanan sun danganci irin yadda ake yi a ƙasashe na duniya, kamar America, kamar a London, da ƙasashen Turai, da Asian countries, a China da sauransu. To duk waɗannan abubuwan nan mu ma yanzu mun kawo gabar da ya wajaba cewa mu fara yin amfani da su, domin duk lokacin da kai waɗannan abubuwan, to za ka sami ko za ki samu dama fiye da wadda kike da ita ko kake da ita a yanzu a cikin noman da za a yi. Yanzu ba magana ne na noma domin biyan buƙata ba, noma ce domin jari, noma ce domin biyan buƙatar ka, babba ba karama ba. Da ana yi kawai don a samu abinci a ajiye da sauransu. To yanzu kuwa za a yi ta ne domin jari, zamana cewa kana da jarin da za ka yi amfani da shi kuma a samu biyan bukatu kamar yadda ya kamata. Wadda ina ɗaukar lokaci da yawa, amma dai abin da nake so maybe na ƙarshe ne magana a kai shine wato maganar shi amfanin idan an yi shi, amfanin da aka fitar da shi daga gona wanda aka yi amfani da organic, wato lifespan ɗin shi, tsawon lokacin da yake rayuwa, ya fi wanda aka yi da fertilizer wanda muke kira takin zamani. So duk wanda kai amfani wa wani amfanin da kai, kamar ayaba ɗin nan yanzu idan ka ɗauke ta, wannan wadda aka yi ta da organic, ita rayuwarta zai iya kaiwa, bayan an cire ta an raba ta da wanda, za ta iya kaiwa sati 3 zuwa wata 1. Ita kuwa ta organic ba za ta wuce sati 2 ba. Sannan kuma a farashinta, idan ka zo in ka auna wannan ayaba tamu ta gargajiya da kuma wannan wadda ake ta organic, za ka ji a bakinka ma bambancin ba sai an yi bayani ba. Wannan za ka ji ta da zaƙinta, da garɗinta, da nagartarta, duk sun sha bamban da wadda aka yi amfani da fertilizer. Domin ita wannan za ka ji ta garas-garas, kuma za ka ji ta dai ga ta katuwa gwanin sha'awa, amma dai in ka ci ka sa a bakinka za ka ji ba za ta baka irin taste ɗin da za ka samu, wato aroma a cikin abin da kake yi ba. To kaga wannan shi ma wani advantage ne wanda Mr. Vincent ya bayani a kai na cewa in an yi waɗannan abubuwan nan akalla guda bakwai ko guda takwas, to za a sami cikakken dama a Najeriya a samu a cika burin gwamnatin ƙasa da kuma gwamnatocinmu da suke ta ƙoƙari wajen da za a yi boosting wannan harka noma. Don haka a maimakon shi wannan kamfani, a maimakon kuma Kano Chamber of Commerce, a maimakon kuma membobinmu da manoma wanda aka taru a wannan waje, ina yi muku murna da zuwa wannan taro, kuma ina fata cewa wannan abu da aka zo da shi a gani yadda za a gwada shi. In an gwada kuma a ga irin amfanin da zai zo Sannan kuma mu ga yadda za a yi boosting ɗin abubuwa domin a sami biyan buƙatunmu na individual da kuma ƙasa baki ɗaya. Ina maka fatan alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Thank you very much. I apologize again for when we said Yelwa, where we consulted and we got different versions of YA and YE. So we should have come to Kano to get that information. Okay, so this is the Yelwa is, we have five letters. So for each of the letters, one person will roll this until we get everything out of the way. And
Wato abubuwan da suke nan na wannan taki na organic da suke a wannan waje, wato an yi amfani da kalmomi guda biyar wanda su ne suka ba da Yalwa, wato ci gaba ko kuma bunƙasa ko kuma yanayi dai wadata. Abin da aka yi shi ne ana son in a buɗe wannan za a ɗauko shi ɗaiɗai da ɗaiɗai, kowanne a nuna irin yadda yake da kuma irin amfanin da zai iya bayarwa wanda yake yin wannan amfani da shi wannan taki. To yanzu za a buɗe wannan waje, kuma an buɗe ɗin za a nuna wa mutane irin yadda ya kamata a yi amfani da su da kuma irin yanayin amfanin da zai iya bijirowa da mai aikin noma idan ya yi amfani da shi. Wannan a taƙaice shi ne bayanin da zan yi. Okay, so
Yauwa, wannan zai ɗan za mu ɗauka. We are going to open it slowly so that we are going to
So abin da za a yi, wato shi duk abin da ake so za a yi sabo za a kawo shi al'adarmu da kuma abin da addinin nuna mana shi ne a yi duk abin da za a yi kamar matsayi ne na addu'a za a yi. Saboda haka ina kira ga dukkanin wanda za su buɗe, duk wanda zai buɗe, a buɗe da sunan Allah mai girma, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan abu da aka kawo ya zama mai amfani gare mu, ya zama ingantacce, ya zama kuma ya biya bukatunmu insha Allah ta'ala. Saboda haka za a fara na farko wanda zai ɗauko Y. Ya ɗauko Y ɗin kuma zai buɗe ta da sunan Allah, sannan sai mu ci gaba.
Y.
Y. Wato kamar yadda aka saka ta haka, in ka duba wannan shine Y. Gashi ne wanda ya ɗauko yanzu. Saboda haka an buɗe, an fara da Y. Da sunan Allah mai kowa mai komai, muna addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan amfani da aka ɗauko da shi na biyu, wanda shine E, amma you call it A. Insha Allah zai zama amfani. Yes. E, you can call it either. Because we agree in Hausa that when you are in Kano, Kano is normally, the Hausa of Kano is the global Hausa. But if you go to other places, what they do, you don't change it. You can just go with it. But when you are talking globally, you have to talk Kano. So da sunan Allah, gashi na buɗe wannan A, Allah ya tabbatar da A. A, A. To wannan A din Allah da alheri za ta kawo mana. Na
Okay.
No, the next one. No, no, come in front. Go in front. Then you will pray in the name of Allah that you are going to open with L.
So, madam, Madam.
L. L. You are going to open with L. So announce that you are opening with L. But pray for Pray in your
In the name of the Lord, I carry this one up.
Okay. Next one. W. Open the
You are I
will pray in the name of the Lord who created heaven and earth.
W.
Merciful Creator who created everything. I think this one is a dream to come true. At last, it will help humanity.
Amen.
It will solve our problems. Because a lot of health, many people will stop going to hospitals and patronizing health.
So this is W.
W. Baba.
Da sunan Allah na ɗauko wannan mai lamba A, kuma da fatan Allah ya sa ya zama alheri ga ƙasar mu baki ɗaya.
So thank you very much. I think the opening has been done. Now, what need to be done is
Questions and answer.
The testimonies.
Ingantaccen takin zamani da ruwa.
Wannan shine wato ingantaccen takin zamani wanda ake amfani da shi na ruwa da ruwa. Wannan lita 1 ne a ciki. Lita 1 ɗin nan da yake ciki, kamar da na fara bayani, na ce kan wuce makaɗi da rawa, to lokaci ya da za a yi bayani yanzu. Wannan ɗin nan inda yake ɗin nan, za ka iya amfani da shi akan hekta 1 na gona. Kuma kamar yadda na fara bayani, za ka iya amfani da shi irin yadda kake so, kuma da irin amfanin da ya danganta za ka yi amfani da shi. Za ka saka ruwa lita 100. In ka zuba wannan 1 lita ɗin, za a zuba shi a cikin lita 100 har zuwa lita 100. Ya danganta da amfani da za ka yi da shi. Idan da farko ne za ka yi, za ka iya sakawa, kana so ya baka ƙarfi sosai, to za ka yi amfani da lita 100. Za ka yi amfani da 150, 200, 300. Amma kowa gwajin da zai yi a gonar shi, shi ne zai tabbatar da yaya yake so ya amfani da shi, kuma wani irin amfani ne za a yi amfani da shi.
This contains, if you remember the presentation, the five qualities we discussed about a standard organic fertilizer. It has up to 71 different species of bacteria and fungus. Then it have 11 strains of fungus. Then it has the nematodes and the protozoa. So it has the microbes. Then it has 20 polypeptides and amino acids. It has sugar that will help feed these organisms. Then it has the ingredient that kicks in the growth hormone stimulators. So these four, five things are covered in this. So this is a standard liquid organic fertilizer.
Kamar yadda aka yi bayani, shi wannan taki namu na gargajiya da yake na ruwa ne, akwai abubuwa akalla guda biyar a cikinsa. Akwai abin da ake cewa bacteria. Bacteria shine wato wani abu ne wanda ke kamar na cuta, domin abubuwan da suke masu cuta wanda kai ba za ka so ma ka je kusa da su ba. To kuma ita amfani a gona yana buƙatar ta. Shi yasa a juji ake zuwa ake ɗebo irin abubuwan da ake zuwa a kai gona. Domin me? Domin a cikin wannan jujin da aka ajiye kayayyakin da aka saka na shara, akwai bacteria kala kala kala. Akalla a cikin nan yanzu akwai bacteria ta kai kala 70. Wannan bacteria kala 70 nan kowace akwai irin abin da take ba da tasiri a kansa wajen ci gaban amfani na gona. Banda shi kuma Akwai kuma wasu abubuwa su kuma wajen guda 24 wanda su ma suna ciki. Wato akalla dai abubuwa guda biyar ne suka haɗu suka yi wannan shi wannan organic fertilizer, wanda in ka haɗa su ga baki ɗaya su ne za su baka irin abin da ake buƙata domin a samu cikakken organic fertilizer, wato taki wanda zai zama mai amfani, wanda kuma zai ba da yalwa a cikin amfanin da ake so a yi na ayyukan noma.
Compared to chemical fertilizer, if you are growing 1 hectare of maize for a farming season, you need about 8 to 10 bags of chemical fertilizer. While for this, you need just two to three of these bottles, and that's it. And comparatively, if you are looking at 72 to 90,000 naira for the chemical fertilizer, you are looking at 18 to 27,000 naira for this. So it saves you a lot of money.
To, wannan dai an riga an fahimce shi. Wannan idan za ka yi amfani da shi ƙwaya ɗaya ɗin nan, za ka yi hekta 1 da shi a cikin gonarka, da bayanin da aka yi na baya. Amma idan za ka yi amfani da takin zamani, misali NPK, kana buƙatar aƙalla buhu 7 zuwa 10 domin ka yi amfani da wannan. Shi ko wannan in ka saka wannan roba guda biyu ko guda uku, za ta biya wannan buƙata. Saboda haka za ka yi saving, ka ɗauka a kan cewa ma 9,000 ne kuɗin shi taki na fertilizer. To kaga za ka yi saving aƙalla ba a ƙasar ba 9,000 sau biyar. Wannan ci gaba ne a cikin harkar manomi da kuma yadda zai tafi da al'amuran shi.
So, most of the concentrates here, 90% of what is in here is from the United States, and it's been proven to be very, very effective. When it comes down here, we augment it.
That you are getting here in Nigeria has already been used successfully in the Caribbean to produce very good crops, very good food, very healthy bananas and other crops that you will be growing here. And I think Dr. Okpala and his team, Rick May and the others here, must be celebrated for bringing this home to Nigeria, because Nigeria is his home, and if America can be healthy living and have healthy fertilizers, why shouldn't Africa, Nigeria in particular, have a very healthy organic soil and healthy organic fruits, healthy organic food, so that we can live healthily on the continent? I wish to give a vote of thanks to the conveners and also to the farmers. Give yourselves a round of applause for attending. It is with great pride that we are launching in the Northeast, because I believe that it is important that, one, Nigeria, who is diversifying, goes back to agriculture. We all heard what Minister Audu Ogbeh has said about the need to go back to the farms. And I had a conversation with him some time ago about the youths. I'm very passionate about the youths. And I think we should look at the youths as the future of Nigeria, giving them plots of land, giving them what we call a starter home, a homestead, and putting some acres of land at the back of their homestead and giving them the opportunity to start growing and be self-sufficient. Because the security of Nigeria is the security in food. And I think it is important that we start looking away from oil, as Mr. President has said. Soon there's going to be an agricultural exhibition launched by Mr. President, and I think it's very important that the work that Dr. Okpala and his team are doing should be Brought to the forefront of Mr. President from today, because he should lead the agricultural revolution with organization of fertilizers, organic fertilizers. And this is the start of something great. Ladies and gentlemen, I'd like to give a vote of thanks to everyone gathered here, to the organizers, the convener, and also the innovator of this Yelwa for Northern Nigeria. Northern Nigeria can become the basket of Nigeria, and that is what we want to see. After all the ravages of what is happening in the north, it's important that Nigeria's north, northwest, northeast can now lead the revolution for agricultural diversification. Ladies and gentlemen, I thank you.
Thank you very much. Za a yi group photograph, daga nan kuma sai a je a yi sallah, ga abinci kuma da mai karɓa ba sai a insha Allah.
Yeah, Ambassador Dr. Wallace W. Lawrence, Honorary Consul General for Antigua and Barbuda to the Federal Republic of Nigeria.
Okay, so what do you think of the unveiling that we had today?
It is fantastic. It is what the country needs. You heard, one, the president talk about diversification, and one of the main themes is agriculture. And you also heard the minister, Minister Audu Ogbeh, who himself is a farmer, talk about agriculture, food security, and going back to the land. And I think we as Africans, right, and Nigerians in particular, have to look at food security. Not just food security, but looking at healthy food. So instead of industrial chemicals, which have been used in the past as fertilizers, which are harmful both to the health and to the products that are produced, this organic fertilizer being launched and having been launched today is an excellent step in the right direction. One, from the health point of view. Two, from the point of view of the diversification agenda of the government. Three, in terms of food security. And as Yelwa is abundance, you know, we need to now go back to the abundance of food supply so that, one, the nation can be fed and we can now rely less on importation of foods and products that are harmful to Africans in general. It is also very important that the diversification that we speak of, right, now reduces the reliance on foreign exchange and use of foreign exchange, which runs into billions of dollars to import foodstuff. So when we start to produce more now, that we engage with a bionic fertilizer which accelerates the food and not also gives you healthier option. We are now in a position where food security becomes standard for Nigeria. We can also do this for the rest of the continent. But you have to start first at home. With this now, I think Mr. President will probably get a knowledge of what is possible. I think the Minister of Agriculture will get a knowledge of what is possible, because they've been talking about fertilizers and fertilizers, but organic fertilizers is much more important. As you know, abroad, in the US and other places, all organic foods cost almost 500% more than the other produced foods. An apple in the US, non-organic, will cost you $1, but an organic apple will cost you $4 to $5. You see the economics now. Also, it's one, apart from being more healthy, you get greater revenue because we now can become exporters of organic food. So whereas before we were importing, we can now become exporters. And export is more important because, one, we're earning foreign currency rather than spending foreign currency.
All right. So how do you advise the government to come in?
Well, I think the government should come in and partner with Yelwa. And the reason why I say this, it's important since they buy and subsidize other fertilizers to farmers. This is organic. Why not do this? Why not partner with Yelwa and distribute to the rest of the country? It's important that, for example, the north, northeast, northwest, et cetera, have been ravaged, you know, by insurgency, now can become a model And that model, I would like to propose or put forward this model. Get the young unemployed youths, give them an acre of land, get them bioorganic fertilizers, give them a homestead, and get them back to farming. This is diversification in action. Diversification in action in that, one, you're reducing unemployment. Two, you're getting youths employed. Three, you're getting farming and real good organic farming, you know, for export, for food security, you know, all over the country by utilizing the power of the youth and the power of fertilizers and farming.
All right, thank you, sir.
Thank you.
Okay, we are back with you again.
Yes.
So, what do you think about today's event?
I think really we had a very successful event, the unveiling ceremony. I am very, very proud of NADA, the Kano State Agricultural Development Agency, for what they have done in hosting this event for us, or anchoring the event for the Northwest. And it's very, very laudable. The farmers, I saw a lot of energy, I saw a lot of enthusiasm, I saw a lot of passion, and this is what we're talking about. We were able to discuss the history of organic fertilization. We were able to discuss the benefits of organic fertilization. We were able to discuss the qualities of organic fertilization, and we were equally able to unveil the product, the Yelwa brand, and equally show to them that the product has all the benefits, all the things that a quality organic fertilizer should have. That being said, we're equally, the greatest part of the event was the testimonies coming from different farmers that have used the product. I was really humbled by their testimonies, and we saw the pictures, so it was really unbelievable looking at those pictures, the difference between crops that were grown with Yelwa and the ones that weren't grown with Yelwa. So overall, and that was really the convincing and the humbling part. I know we had concerns about pricing and then issues of maintaining quality, and basically we realized what the country is, how the things are going. But our job in Yelwa is to make sure that this product comes to the farmers at an affordable price, and equally is we strive to make sure that they're getting the right thing at the right price.
Okay, so what's your projection for this Yelwa organic fertilizer for the next 5 years?
So, looking back, basically our goal, our vision is to make sure that, to see that there is enough food that goes around to everybody. Food security and availability and affordability. So what we see happen is we're looking at a place where Yelwa becomes a household name, and that is our vision. So in the next 5 years, we hope to be in the hands of every farmer in the Federation, in Nigeria and beyond.
Okay. So what would you say to those who were not opportune to be here, farmers and maybe government officials, anybody who might benefit from these products but were not able to be here for some reason or the other?
I would say that they missed out on something great, but that is okay because I saw the agitation from different states in the Northwest, Sokoto, Kebbi, Katsina. They were agitating that this event should have been done in their state. We will take this to them. That's what I tell them. So if they missed out because of distance, we can still organize an event for them, a technical workshop. And then we are going to set up demonstration farms in different states of the Northwest, and they will see Yelwa in action. They will be opportune to have this come to their doorstep. So our model, like I mentioned earlier, will be to make the farmer our disciple. We're going to make sure that this product gets to them whichever way possible. So we're going to divide this Northwest into little zones that will make them this get to the farmers. So if they missed out today, I believe we find a way to get to them.
All right. Thank you.
Thank you very much. And I wish you a Yelwa day.